Gaskiya tun kafin mala'ikan mutuwa ya cimma. Za mu faɗa maka gaskiya tun kafin ka ji an fara ce maka mun rabbuka sanatan tsakiyar Kano, Sanata Rufa'i Sani Hanga. Mu al'ummar jihar Kano ta tsakiya ba tukunyar kabari ko likafani muke buƙata ba, yunwa muke ji. Abinda muke buƙata, abinda za mu ci mu sha ne. Ba tukunyar kabari ko likafani muke buƙata ba. Abinda muke buƙata shine a karya farashin mai. Ba tukunyar kabari ko likafani muke buƙata ba. Abinda muke buƙata a ƙarawa mutane albashi. Ba tukunyar kabari ko likafani muke buƙata ba. Abinda muke buƙata, ka fito ka jajirce wa mu talaka wanda kake mulka, 'yan Kano Santaral, wajen ka kawo motion na a sauƙaƙa wa mutane rayuwa. Mutane suna cikin bala'i da masifa da tashin hankali. Ka koma majalisa, mun tura ka, mun zaɓe ka dan ka je ka jajirce wajen solving ɗin matsalolinmu da damuwarmu. Amma tukunyar kabari da likafani baya cikin damuwar da take damun talakan Kano Central. Saboda haka muna kiranka da kakkausar murya, sanata. Kai babanmu ne, ka haifi ire-irenmu, amma idan kai ba daidai ba, dole mu gaya maka kayi ba daidai ba, domin kuwa haƙƙinmu ne na mu fito mu sanar da kai kayi ba daidai ba, kuma ba mu da wata hanyar da za mu sanar da kai kai ba daidai ba sai ta wannan social media ɗin. A lokacin da ɗan uwanka Sanata Barau Maliya yake raban abinci, yake raban ƙofa ta samun aiki, yake raban, yake ta ihu, yake tashi cewar lalle sai an sauƙaƙa wa talaka. A lokacin da ɗan uwanka Sanata Kawu Sumaila yake ta rabawa mutane abincin da za su ci, yake ta samarwa mutane ayyukan yi, yake ta tashi ake bala'i da gwagwarmaya da shi a cikin sanat na cewar sai an sauƙaƙa wa talakan arewa, sai an sauƙaƙa wa talakan arewa. Kai kana can kana bacci saboda ka raina mana hankali, ka ɗauke mu ba mu san me muke yi ba. Ka je ka siyo tukwanen kabari da likafani, ka zo kana raba mana da motocin ɗaukar gawa. To mu ni fahimta ta ma da nake maka, kawai so kake kaga muna mutuwa kenan, aje ana binne mu. To billahi allazi la ilaha illa huwa, ba za mu shiru ba kuma ba za mu wari ba. Sannan ina mai albishirin sanar da kai, talaka fa ya waye yanzu. 2027 za ku sha mamaki. Ba wani wanda zai shiga rigar wani, ba wanda zai lulluɓa da rigar wani mu ƙara zaɓarsa. Wallahi tallahi an gama. Wallahi wannan karar ra'ayin mu za mu yi. In za ku gyara, ku gyara. In ba za ku gyara ba, oho, za mu jure zuwa 2027. Allah ya kai mu da rai da lafiya, ku sha mamaki. Kar ku gyara din.
Sanatan Kano ta tsakiya mai abin al'ajabi, Honorable wato ainihin Rufa'i Sani Hanga kakanmu, Allah ya ƙara maka lafiya. A daidai lokacin da ake cikin waƙi'a da raɗaɗi na talauci a wancan lokacin, kowanne sanata yana dawowa ya abin arziki ta hanyar wasu su raba shinkafa. A wannan lokacin ma irin su Kawu, irin Sanato Barau Jibrin Maliya suna ta raba babura da motoci da injin zuƙar ruwa. A daidai wannan ƙadamin da kowa ya shura wajen taimakon al'ummarsa daidai gwargwado da samo matasa ayyuka da sauke musu kabaki na alkhairi kala-kala, a wannan lokacin kawai muka tsinci Sanata Rufa'i Sani Hanga yana rabon maganin gargajiya, yana empowerment na maganin gargajiya. Ba'adu bayan nan, a wannan lokacin da ake cikin tarnaƙi, ake cikin wani hali da za a taimaki na raye, still sai ga malam Sanata Rufa'i Sani Hanga still yana raba lakabani da tukwane. Zo wallahi tallahi Kano Santarar dai mun yi asara, mun yi asarar sanata, wallahi sai mun faɗa. Daga cikin quality na shugaba, na rantse da Allah akwai lafiya. Amma wannan bawan Allah a yanzu babu abin da yake nema face ya koma gefe ta kafara. Ko san da yake da ƙwari, yake da lafiyarsa yadda ya kamata, na rantse da Allah ba abin da yake baka da wani aiki nasa guda ɗaya da zaka duba. Mu dai Kano Santarar wallahi muna hannun 'yan sari, mun faɗa cikin asara. Rabonmu da mu samu wani sanata da ya ɗan taɓuka abin arziki tun lokacin Lado mai kayan miya. Shi kaɗai ne wanda zaka iya cewa lokacin sa ya raba kayan miya, ga kuma gada nan muna ganin ta. Amma haka ko da a wancan lokacin madugun ɗariƙa Kwankwasi haka ya zazzage Lado tsab, ya ce ya yi gada mai doron zabuwa. Wanda yake tun da ya je shi kansa ya tafi ma shi tasa majalisa har ya je ya dawo, rana ɗaya bai tashi ya kai motion ba sai lokacin da aka hana shi zuwa Kano. Ya tashi zai kai motion, Sanata Barau Jibrin ya daka matsawa ya ce, "Sit down. This is not a Kano." Muna da wannan tarihi. Sannan yanzu ga wannan dattijan, ga abubuwan da yake taimana. Daga rabo na maganin gargajiya sai rabon kafani. To Kano.